Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku. Tsakanin Fresh Emir da Adam Zango, wa ya fi taɓa shugabanni? Ku biyo mu domin jin wannan labari da muka kawo muku. To kamar yadda kuka sani dai, Fresh Emir mawaƙi ne wanda ya taso yana faɗar gaskiya akan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Haka zalika shi ma Adam Zango mawaƙi ne na gambara da kuma hip hop, inda shi ma yake faɗar gaskiya akan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Ku biyo mu domin za mu nuna muku waƙoƙinsu daban-daban, za ku iya tantance mana wanda ya fi iya faɗar gaskiya ko kuma wanda ya fi iya taɓa shugabanni a wannan arewacin Najeriya tamu domin faɗar gaskiya. Za mu kawo muku bidiyoyinsu yanzu one by one domin ku tantance. Muna buƙatar ku mana comment. Ga nan waƙar Fresh Emir nan za mu kawo muku ita, za mu fara kawo muku a farko.
Wane kallo gwamnati ke wa 'yan arewa?
Wawaye, banzaye, hatawuka, sakarkaru, dabbobin kwantarwa a yanka. Wa'yanda ba su san kansu ba, eh hakika kallon da suke mana kenan, amma yanzu mun farka. Yanzu ta fito fili, ba san mu ake ba. Ta tabbata mun gane ba ta mu suke ba. Tunda ba amfani suke mana ba, to su sani lokaci yadda ba za mu raga ba.
Da fatan dai kun ji Fresh Emir, to bari mu kawo muku shi ma Adam Zango.
Arewa na kuka ana zubar da jinin mu, ana kashe al'ummar mu, ana kona dukiyar mu. Baba, don Allah a duba mu. Baba, don Allah kare mu. Baba, ƙoƙarin ya dan karu. Baba, oh, a tausaya a lokacin kamfen da mu ake dukkan zance.
To da fatan dai kun ga waƙoƙinsu one by one, kuma za ku iya tantance mana wanda ya fi iya taɓa shugabanni da kuma faɗar gaskiya a arewa. Masu kallon mu, muna roƙon ku da ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.